Tambaya ta farko ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama, a dan mana jan hankali akan tsafta a matsayinmu na mata. Mun gode." Duk ya mace, duk musulmi ya san ce tsafta rabin addini ne. Duk musulmi ko musulma ta san tsafta rabin addini ne. Duk ba wata malaman asibiti da za ta gaya miki abin da ya fi na Muhammadu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine likitan likitoci da ya kawo mana, ya koya mana addinin Musulunci, ya koya mana tsafta in all aspect. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta zo ta ɗauka, matansa suka ɗauka, su Nana Fadima, Allah ya kara musu yadda, matan sahabbai suka ɗauka, aka karantar da mu tsafta. Tsaftar nan ya kamata mu sani, idan ana maganar tsafta, ana maganar tsaftan imani, ana maganar tsaftan jiki, ana maganar tsaftan wuri. Muna ganewa? Ana maganar tsaftan ibada ita karan kanta. Abin da ake gana in an maka maganar tsaftan imani shine ki ji tsoron Allah, ki sani cewa Allah shine ubangijin bautar ki, kar ki hada zuciyanki da wani wajen yin abun mugunta ko shirka, ko ki zama mai hassada, ƙarya, ki zamanto mai riƙon amana, ki zamanto mai faɗan gaskiya, ki zamanto mai neman tsira duniya da lahira. Mun gane wannan? Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da zaki ki tsaftace ranki, zuciyarki. Kuma ki san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ya yi kyau, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Ya ce mana ita ce zuciya ko? Saboda haka wannan shine tsaftan zuciya na farko. Na biyu, tsaftan jikinki, hammatanki, gashin matsa matsanki da Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana kwana nawa ake, kar mutum ya wuce kwana 40 bai cire ba. Mun gane wannan? Ki zamanto mace kina tafiya da takalmi, saboda jikin mace a buɗe yake, kafanta yana da link da mahaifanta. Yawanci cututtukan da ake samu ana samu ne mai link da mahaifa. Mun gane wannan? Baki, saboda tsaftan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakanin ƙirjin Nana Aisha da haɓanta ya rasu. Abdurrahman bin Abubakar ya shigo yana cin aswaki, yana gaban mutuwa, yana kallonsa. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce, "Kana so?" Ya ce eh. Ta karɓa, ta karɓa, ta tauna da bakinta mai albarka, ta sa wa Annabi sallallahu shine aikinsa na ƙarshe kafin ya bar duniya. Aikinsa na ƙarshe kenan kafin ya bar duniya. Muna gane wannan? Wanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta da mu wankan tsarki, ya karanta da mu wankan tsafta. Muna ganewa? Kitsan kanki yadda zaki, ya gaya mana. Wanke kanki yadda zaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan tsaftan jiki. Sannan sanya sutura mai tsafta, ya gaya mana yadda ake sallah da sutura mai tsafta, ya gaya mana yadda ake zuwa masallacin Juma'a da sutura mai tsafta, ya gaya mana yadda ake zuwa Idi, ya gaya mana a tsafta, domin wari yana cutar da mala'iku. Mun gane wannan? Wari yana cutar da kake ɗauka ke kaɗai ne a ɗaki baki je masallaci ba, warin da yake fita daga jikinki yana cutar da mala'iku. Mun gane wannan? Sa'annan gidanki idan zaki tsaftan gida, wata in ta shara a gida ba za ki gane yayin shara ba, ta wurga wannan, ta wurga wannan, yanan gizo sai an cire shi, ki ciccire ciyawa a gyara, saboda kar a cutar da rayuwa, su maciji, su kunama, su kulɓa, su waye da za su cutar da mutum. A sa musu abubuwan da za a kora su, irin ga su habbatu sauda, a kora su. Mun gane? Bayan gida a gyara shi, a yanka farce, ya karanta da mu yanka farce juma'a juma'a juma'a. Haka ne? Ya koya mana yin lalle, sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su kwallin nan, mun gane wannan? Da daddare a zamanto ana wanke baki, karki abin da zaki rinka ci, har ya hana mu zuwa masallaci da abin da za mu ci, mu je mu cutar da ƴan uwanmu, saboda mala'iku suna cutarwa, suna cutuwa a kansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Sa'an mu sani a makaranta zaki aikin alkhairi, an ce mana imani ya kasu ya fi 60 da wani abu, ko kuma mu ce bai kai 70 ba, ko ya fi 70 da wani abu. Mun gane wannan? Mafi ƙarancin imani shine mutum ya ga datti a hanya ko abin da zai cutar ya ɗauko. Amma yanzu abin da muke, pad ɗinki a hostel ki wurga, wata za ta je toilet ta yi jini a wurin ana ganin shi don wulakanci, ta yi bayan gari a bakin toilet ta bari ko ina da yara su ta ɗiban cuta ana yawo da shi. Wata haka za ta je kominta ta watsa saboda ƙazanta, ko ba komi ba don lafiyar jikinki. Wallahi yanzu ku sani muna da agent mata, agent mata da suke kwashe pad ɗin mutum su ɗaura, ki san ta jaka ta ɗauka ta je ta bayar, ta fara tsafi da shi. Kar ki ɗauka makaranta ana zaune ne. My auntie here is saying wai a makaranta ku ba kwa wannan, you don't encourage that. No school encourage aje ana bin lecturer. No, no, no school encourage that. But let me tell you one thing. Ai da yake zuciyan ana haɗuwa ne daban-daban, zuciyan ana haɗuwa daban-daban ne, shi yasa kuke MSS, ku kira mutane a muku nasiha. Mutum kana ganin shi ne baka san zuciyar shi ba, Allah kaɗai ya san zuciyan waye. Haka ne ko ba haka ba ne? Kai ka san zuciyan kowa ne? In ka san zuciyarka, ka san na wani ne? To ku kiyaye, a daina zubar da pad anyone anyhow, a daina. Ki zamanto mai tsafta, ki kwashi kayanki. Mutane yanzu tsafi ya musu yawa. Ki je ki zo, ko ba komai in kika cutar da to ta ce miki Allah ya isa, wallahi ya bi ki.
Kin cutar da idanta. Wata akan wannan ba za ta iya cin abinci ba na sati, duk lokacin da ta tuna zai cutar da ita. Kaɗan daga cikin tsafta kenan. Da na yi na ɗauka ko kuma irin na Wudil ne da time da yawa ai. Shi yasa na akwai topic da na so muku ma ban muku ba. Wannan ce malama. Attack. Mu je, mu je, mu je, time. Ba fa a garin da nake ba, a Bauchi nake. A takbir. Assalamu alaikum malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mai da ke gida lafiya, amin ya rabbal izzati. Malama, tambaya ta ita ce, wani kalan kaya ya kamata mutum ya sa in zai yi sallah? Idan zaki sallah, yadda hijabi take yana da features guda bakwai zuwa takwas. Na farko, zaki sa sutura ne mai duhu, yadi mai duhu wanda ba shi da colors barkate, mai duhu. Muna gane? Ɗaya. Na biyu ya zama bogus. Na biyu ya zama bogus, a buɗe yake ba a matse ba. Na uku ya zama to yana da tsayi, ko ya rufe kafanki ko ki hada da socks, amma ya rufe yadda ba zai nuna shape ɗinki ba. Na huɗu, idan zaki ya zama to kada ya zama mai colors da flowery abubuwa da zai ɗauke miki hankali. Wani kawai ta su ki ga tana kallo haka ma, shedan zai kawar miki da hali a kai, da hankali a kai. Eh, da yawa ai. Mun gane wannan? Kar ya zama shara-shara, kar ya zama shara-shara. Mun gane? Sannan zaki iya sallah, in zaki sallah zaki iya fesa turare a kayan da zaki sallah, ki sallah, tunda ibada ne. Mun gane wannan? Amma kar ki fita, in zaki fita ki sa turare, kar ki sa turare. Bambancin kenan. Mun gane? A ɗakin ki in zaki sallah, ke mai sallah mace, a inda zaki sallah, idan ke kaɗai ne zaki sallah a wurin, misali, ba za ki ɗauke wa maza hankali ba, za ki iya sa turaren ki, jikinki ya kamshi, saboda mala'iku masu karɓan sallah su ma sun zo karɓan sallan ki. Muna ganewa? Sannan dan girman Allah mu sani, idan kina sallah, idan hijabin ki bai rufe kafa ba, in bai rufe kafa ba, to ki tabbatar da kin nema socks kin sa, kar a samu wata matsala. Mun gane wannan? Sannan ai wannan na ansa ko? Ehe. Saboda abin a gurguje ne, mu ga me za mu samu. Assalamu alaikum malama, Allah ya saka da mafificin alkhairi, amin. Shi menene shiri ya haɗa ne ko me? Kai. Shin ya halatta mace ta tsefe kitsanta in za ta yi wanka, wankan tsarki? Na gode, Allah ya saka da kai. Wannan ya zo a hadisi. Idan mace za ta yi wankan tsarki sai ta wanke kanta, amma sai malamai da yawa sun ba da fatawar cewa tun da gashinmu mata, musamman mu 'yan Najeriya ko musamman 'yan Afirka, gashinmu wani in ta kunce kanta ta dinga ciwon kai kenan, wata gashin ya lalace kuma za a zo yana bata matsala. Mun gane? Wata za a samu so biyu tana haila a wata, so biyu tana haila a wata. Wata za a samu tana da istihada take da shi, jinin ta baya yankewa, kaza kaza. Sai suka ce idan har ruwa zai iya ratsawa, to hukuncin janaba zai iya ɗaukan hukuncin haila. Ni kuma Juwairiya, ni ma wannan fatawan na bi. Ni wannan fatawan ni fa, amma idan kika bi fatawan wanda malamai suka ba, sai kin kunce kanki, sai kin kunce kanki, to wannan. Amma ni malamai da yawa sun ba da fatawan cewa za ki iya wanka, kuma ni shi nake yi, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum malama, a dan mana ƙarin bayani game da alamomin da jinin haila yake ɗaukewa. Muna jin wannan? Ta ce malama, a dan mana bayani akan ƙarin bayani da saboda ko maganan hailan nan, maganan haila, wankan hailan nan, da yawa wata in an ce a kunce kai ne, wallahi ba za ta yi wankan haila ba. Wallahi da yawa wata ba za ta yi wankan haila ba. Haka ne ko? To musulunci babu tsanani a musulunci. Mun gane wannan? Mu je. Sai wannan ta ce alamomin ɗaukewan haila. Hadisin Ummu Atiya ne da hadisin Nana Aisha. Mun gane wannan? Ummu Atiya ta ce wannan brown ɗin in ya kai su na ɗauke shi a tsarki. Nana Aisha in an kai mata ta ce sai ya zama wannan kalkalin. Dukkan hadisan ba su haɗu ba, bari in gaya muku. Idan mace tana haila kika ga brown brown ɗin na wannan brown ɗin, jinin ki bai ƙare ba. Idan brown ɗin nan ya ƙare, kwanakin hailan ki suka kai, kika zo kika sa tsumma yadda Nana Aisha, kika sa auduga yadda Nana Aisha ta karanta, kika cire, sai kika ga fari, ba sai kika yi wanka ba. Bayan 2-3 hours sai wannan brown ɗin sai ya dawo. To shine hadisin Ummu Atiya, ba a ƙirga shi shi. Mun gane bayanin kuwa? Ba ku gane ba? Kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku. That is why I'm here. Ku kwantar da hankali. The only problem muka samu shine daga Bauchi nake. Ku kwantar da hankalinku. Muna da hadisai guda biyu, hadisin Ummu Atiya da hadisin Nana Aisha, ko haka ne? Ummu Atiya ta yi magana akan wannan brownish ɗin da yake fitowa na ƙarshe.
Ko ta ce suna ɗaukan shi a matsayin tsarki. Nana Aisha ta ce in an kawo mata sai ta duba ta tabbatar da ya zama kal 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 tukunna. Haka ne? To abin da nake so da mu mu gane shine idan kina haila, sometimes zaki 5 days kina haila ki 5 or 7 days. Idan kika yi 4 days sai kiga kamar jini ya ɗauke, ki sa pad har ya kwana jini bai zo zo ba. Haka ne? Amma kina sa auduga kina cira sai kiga jini. Muna ganewa? Kina ga jini. Wannan shine Nana Aisha ta karanta, ba sai kin tura cikin ciki ba, kina dan sa baki kawai zaki ga jini. Muna ganewa? To idan kina haila sai wannan kwanakin, wannan jin da ke gani ya ɗauke nan kwanakin hailan ki da matuƙar ba kya dubawa, ba kya mata da yawa suna sallah da haila. Muna ganewa? Sai ki zo wannan 1 2 days in bai sauko ba, sai ki ɗauka ya ɗauke, sai the third day sai ya zubo wannan, sai ki ce ya dawo, sai ki yanke sallah. Ba haka ba ne ba. Idan sallan ki kwana 5 ne, idan hailan ki kwana 5 ne, zai iya kwana 4, 5 zuwa 6, ko ya ragu ko ya ƙaru. Mun gane wannan? To idan kika zo a wannan yanayi na hailan, kika zo sai brownish ya zo, kin yi kwana 4, sai na 4 da yamma ko 5 da safe sai ga brownish, baki gama ba. Kin gane? Kar ki zo ki wanka ki ce kin gama, baki gama ba. Sai wannan brown din ya ɗauke a kwana 5 ɗinki na da daddare ko kwana 5 ɗin shidan ki da safe misali. Sai ya ɗauke, kika sa audugan kika cire, sai kika ga ba komai, sai kika yi wanka. Ba kin wanka ba? Sai bayan 4 5 hours sai kika ga wannan brown din ya dawo kuma. Muna ganewa? To ko kika wani baki baki ya dawo, to wannan brown din da ya dawo shi ba a ƙirga shi. Kun gane abin da nake nufi? Waye bai gane ba? Yanzu kun fahimce ni? Alhamdulillah, takbir. To wannan ne in ya dawo shine ba a ƙirga shi. Kun gane? To in kika zo, mata da yawa in kika lura kina hailan na zaki ga ya ɗauke wani kwana 2, na cikin ne yana fara shirin tafiya ne. Kina sha sai kiga jini tar a wannan. Wasu da yawa kuma ba sa gwadawa. Mun gane wannan? To Allah ya sa mu dace. Sai wannan sai ta ce, malama, a gwada mana yadda ake wankan tsarki. A takbir. Kuna dariya ne? Ina zuwa. Tsaya, tsaya. Ku daina surutu mana. A takbir. Wanda ta rubuta wannan takardar bata ji kunya ba, Allah ya mata albarka. Allah ya saka mata albarka da albarka. Domin na san akwai da yawa da ba su iya wankan tsarki ba, su ba sa faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? To ki saurara. Wankan tsarki ana yin shi ne da ruwa mai tsarki, ko wanda launinsa bai jirkita ba, ɗanɗanonsa bai jirkita ba, sai dai in ya jirkita da kamannin ƙasan wurin, ko kuma in ya jirkita saboda tsananin daɗewa an ajiye shi. Mun gane? Ko yana da gishiri ko yana da kanwa, shine kamannin wurin, ko kuma yana da farfarin ƙasa. Muna ganewa? Ko kalan ƙasan brown ne, in dai ƙasan wurin ne, to zai yi tsarki, zai wankan tsarki. Muna ganewa? Idan kika zo wankan tsarki, za ki tafi ne ki je ki ko bawalinki ko ki je ki pupunki. Idan kika gama, za ki wanke, bayan kin amfani kin wanke su tsatsaf, sai ki samu sabulu ko Omo ko hand wash ko ƙasa ko toka, sai ki wanke hannunki ki tsaftace. Idan kika zo, ni normally ina wankan tsarki da abu a buɗe. Muna gane? Da container ya fi min daɗi. Idan kika zo sai ki karkata shi, ki karkata ruwan. In kika karkata sai ki lokacin da kika zo wanka, a lokacin ake niyya, niyya kuma a zuciya ake, ba fitowa da shi. Idan niyyan wankan haila ne a zuciya, in na janaba ne a zuciya, duka. Idan na biki ne zaki, idan na waye, duka a zuciya. Idan kika karkata shi sai ki wanke hannunki so uku. Idan kika wanke hannunki so uku, shikenan sai ki sa shi, zaki tsarki daga kan cibiyarki zuwa kan cinyanki, zaki wanke ki tsarki. Mun gane? Bayan kin gama tsarki, daga kan cibiyarki zuwa gwiwanki za a wanke so uku. To kin ga da container zai fi miki daɗi. Sai ki wanwanke, ki wanwanke. Idan kika wanke sai ki zo ki wanke hannunki. Na ce da sabulu ko Omo ko hand wash ko toka ko ƙasa, kowa da irin ƙarfinsa. Haka ne? Abin da ake nufi ne a cire wannan dattin. Idan aka cire sai ki yi alwala. Alwala ya zo a ɗaɗɗaya, ya zo a bibiyu, ya zo a uku uku. Abin da ake nufi dai, kar ki bar lam'a. Wannan shine wanka kamila. Idan kika yi wannan, bayan kin yi alwala, za ki iya barin kafanki. Alwalanki kin wanke hannu, kin kurkura baki, kin yi hanci, kin wanke fuska, kin yi hannaye, kin shafan kai da kunnuwa ko? Sai ki sa hannu a cikin ruwan. Sai ki dan bawa kanki dan sign, ki dan tattaba, ki bawa kanki sign, ki bawa kanki sign, ki bawa kanki sign cewa foreign body. Masana abin da suka ce shine kan mutane ba iri ɗaya ba ne. Wani kai baya son ruwa, wata tana da wani ciwo da ba ta son kuma bata sani ba. Idan kika zuba ruwa direct zai iya zama miki problem.
Mun gane? To sai ta ɗan yi haka, ta ɗan ɗebi ruwan, ta ɗan bawa gashi sign cewa foreign body is coming in. Sai bakin gashi sai su rufu. Sai ta ɗebi ruwa, sai ta wanke kanta, ya tabbatar da kan ya jiku. Tukunnanta su wuyanta ta wanke, ta wanke su uku. Sai ta wanke gefen dama, daga sama ake farawa, ta wanke gefen dama da kyau, gaba da ba ta wanke har kafanta kenan za ta wanke a wurin. Shikenan, za ta iya wanke rabi, ta wanke kafa daban, za ta iya wanke rabi saboda ta wanke fita sosai, nan uku, nan uku. Za ta iya kwarara ruwa saboda tabbatar da bayanta ya samu ruwa. Wannan ita ce wanka kamila. Kina gamawa za ki iya tafiya ki je ki sallah, matuƙar baki sa yatsa a al'auranki ba, ba shafa ba. Mun gane wannan? Ba shafa ba. Sannan za ki iya ki yi tsarki kawai, ki kurkura baki, ki sheƙa ruwa a hanci, ki je kawai ki watsa ruwa daga shawa, ki tafi kawai za ki. Shi ma zai sallah, shi ma wankan tsarki ne. Muna ganewa? Muna ganewa? So za a iya na wannan na sha da za ki kora ruwa gaba ɗaya, domin wani lokacin za ki ga an kira sallah, so ba za ki samu time ki wannan wanka kamila ba. So in kika kwara ruwa ma da niyya yayi, sai ki tafi, amma ki kurkura baki, ki shaƙen hanci. Mun gane ko ban gane ba? Yayi? Yayi? Shikenan. Mu je. Tambaya ta ita ce, malama, shin idan mutum ya yi zina ya kuma yi wasa da sallah, idan ya tuba Allah zai yafe masa? Da ikon Rabbal Izzati. Allah shi ya ce Gafuru Rahim. Allah shi ne Gafuru Rahim, shi ne mai gafara, shi ne mai jin ƙai. Allah shi ne Ubangiji mai kirki, baya rowa. Ya Allah shi ne Ubangiji mai kirki, Ubangiji mai tausayi. Allah mai tausayi ne. Muna ganewa? Sallolinki amma sai ki kimanta wanda kika yi wasa da shi, in ba ki rama su ba, ki rama su, kuma ki yawaita nafilfili. Kina nadama, kina gaya wa Allah, ki yawaita nafilfili saboda a cike miki gurbi da ikon Allah. Amma ki tuba taubatan nasuha, tuba cewa ba za ki koma ga aikata wannan zunubin ba. Kina nadaman saba wa Ubangiji, kina kaskantar da kanki wa Allah, wallahi billahi da ikon Allah, Allah zai yafe miki. Allah ya sa mu dace. Sai wannan ta ce, salamu alaikum malama. Allah ya kai wa ya saka malama da alkhairi, ya ƙara mata lafiya. Amin ya rabbal izzati. Malama, muna so a mana bayani game da mata haɗa sahu a masallaci. Na yi ai ɗazu, na yi maganar haɗa sahu. Haɗa sahu, tashi. Gashi nan, ta haɗa sahu, ƙafa na da nata ya haɗu, gashi nan. Kirji na nata ya level. Matso mana. Gashi nan. Idan ina sa hannu, na sa hannuna. Gyara naki. Ta sa nata. Mun haɗa sahu? Kun gani? Mun haɗa sahu? To haka ake yi, ba wai ki haka. Salamu alaikum. A takbir. Malama, tambaya na nan shine, shin idan Christian, mu ji, a daina mun surutu, yi saurin tafi. Shin idan Christian sun yi abinci, a matsayina na musulma zan iya cin abinci? Me zai hana ki ci da kyau ma kuwa? Me zai hana ki ci? Me kyau. A takbir. Ci sosai ma, sai dai ki ƙi ci saboda kazanta na abincin, zuciyarki bai so, amma dai ci abincin ki, hankalinki kwance, hankalinki kwance, ki ci abincin. Ku ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa gidan wani kafiri, ya gayyace shi. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ci abinci, ya dafa abinci saboda shi. Sai Annabi ya ce masa ba zai ci abincin ba sai ya karɓi kalmar shahada. Yana so ya karrama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ci, sai ya yi kalmar shahada, sai ya ci abincin. Kafirai suka dinga masa izgili, suka dinga masa, a kansa ne aka saukar da wannan aya: "Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani." Haka ake walle walle yayi. Ki bari kawa ko wani ya kauda ke daga hanyar Allah. Muna ganewa? Ya kaitona, Da ban riƙe wani ko wacce ta zame mun ko ya zame mun aboki ba, hakika sun batar da ni bayan ambaton Allah ya zo mun. Haka za a ji ana ta janin jaka, ana ta janin jaka. Mun gane? Sai ta yi maganan kitso. Kitso idan dai har babu wanda zai miki, za su miki kitso mana. Za ki zauna da datti, ya zama larura, za su miki. Mun gane? Amma in akwai yan uwanki, ki yi mana da su. In babu kuma, kin ga ya zama larura. Akwai yaran mu da suke aure a kudu ai. Sai mu ce ba za su yi kitso ba? Ba za su yi ba, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. So ya zama larura ko? Assalamu alaikum malama, Allah ƙara nisan kwana da lafiya. Malama, shin wajibi ne idan mace za ta yi wanka? Wannan mun ansa aiko. Sai wannan ta ce, malama, mutum yana sallah bai sa sutura ya tare shi. Wannan ta yi magana kamar na kanta da ta ce mutum yana sallah sai bai sa sutura ba. Kina sallah, kin san kuma hanyar mutane ne, baki sa sutura ba, sai aka zo wata ta zo ta wuce a gaban ki, waye mai laifi? Ke ce da laifi mana, ke baki sa. Waye da laifi? To shine da kin san muhimmancin sallah, da ba za ki so mutum ya wuce miki gaba ba, da za ki tanadi abin da ya kamata ki sallah da kyau. So problem din shine ba mu san sallar ba, shi yasa yau muka yi ƙoƙari ki nema inda ake sallah. Assalamu alaikum, ina tuni ina tace tana tare da saurayinta, yana da addini sosai kuma yana da tarbiyya, amma yana yawan hira da karatu da mata, ni kuma abin yana ƙona min rai. A takbir! To a saurara, a saurara, saurara, a saurara. Wallahi ban ji haushinki ba. Ko ni ma idan kina son shi, kina son shi kuma saboda Allah ya zama mijinki ne, za ki ji haushi. Amma baiwar Allah, ki yi haƙuri. Idan dai kin tabbatar ba ɗan iska ba ne, kuma Allah ya sanar da shi wani abu da zai karantar da su su amfana, kuma karatun ba a lungu ake na munafunci ba, a fili ake yi. To ke ma ki jona su ya riƙa koya miki, sai ki zama kariya. Mun gane? Muna ganewa? A maimakon ta je tana tutura baki, ba kullum ita ma ga 'yan matan tana wurin ana koya da ita ba. Ai ya ido ma ya san waye raina, ba zai iya ba tunda tana wurin. Haka ne? To Allah ya tabbatar da auren, Allah ya sa mijin auren ki ne. Yadda kika so shi, Allah ya sa ya so ki. Allah ya sa soyayyan an haɗa shi ne daga duniya har kiyama. Allah ya tabbatar mana da alkhairan da yake ciki, sharrin da yake ciki Allah ya kawar. Malama, me hukuncin masu zubar da abinci? Wallahi abinci arziki ne daga Allah. Zubar da abinci almabazaranci ne. Zubar da abinci almabazaranci ne. Don Allah mu kiyaye. Yanzu yadda abinci ya tsada, wasu suna nema su ci ba su samu ba, ke kin samu. A student ɗin da kai kun shiru. Student ɗin da muke da su a makarantar nan, wallahi akwai 'ya'yan talakawa da yawa. Na rantse da Allah akwai wanda gari take zuwa makaranta da kanzo. Ko babu? Da kanzo. Idan ke kina son aikin Allah, a maimakon a zubar, a neme su a ba su mana. Bata sani ba kawai, ki dan ɗeba ki bata, ki ce kawai na gane sister, kin tabbatar da cikin matsala, kin dan ɓoye, kin ɗiba, kin zuba mata, sai ki ji tana ta zabga miki albarka. Kuma ba wai kin mata don ki mata gori ba, sai kin fahimci mutane ba sa nan. Sister, wala na dafa abinci ne kawai, just feel like gashi nan, me ki sai ta rasa menene, ta karɓa tana murna, kuma ki bata a mutunce da kimance. Allah ya taimake mu, mu riƙa taimaka wa junanmu, mu bar rowan nan ba kyau, kun ji? To mu je. Wannan ta ce, salamu alaikum, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana, amin. Tambaya na shine wai faɗin mun gama istighfar, okay, zace wani astaghfirullah kafin a tayar da sallah, ba a yi. Za ki tayar sallah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahu akbar. Ba a yi. Menene? A takbir! Ga na ƙasar, duk na wani ƙasar a cire shi. Tambaya ta yi, tana menene hukuncin suna zama a cikin school kuma suna kasaru? Muna so mu san. Yawwa, a saurara. A takbir! Lokacin da za ki zo makaranta, muna ji? Lokacin da kika baro garin ku Lagos, kika zo makaranta, baki biya kuɗin ɗaki ba, Mu ji mana, baki biya kuɗin ɗaki ba? Dama baki san zaki zo wani abu na watanni a nan ba ne, shekara 4 ki riƙa tafiya gida ki dawo, baki sani ba? Yanzu a campus ɗin nan kafin ki gama, ke baƙuwa ce? Mu ji tsoron Allah, ke baƙuwa ce? Ke baƙuwa ce? Mutumin da zai zo ya zauna ya wata 4 a campus, 4 good months a campus, kina campus nan gurin za a zo 'yan uwanki musulmai, a wurin kike dafa abinci, a wurin kike rayuwa, a wurin kike komai, sai ki ce kuma za ki kasaru? Tsakani da Allah, ba admission kika samu ba? Ina zuwa mana, haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne? Haka ne? Ok, tunda yanzu misali za mu je Maka, mun san za mu je mu yi kwana 40, wata 2. Idan za mu je harami saboda ladan sallah a harami da wai kin san kwanakin da zaki ƙasar muke yi. Kin je Maka ne, madam? Aja kin waye je Maka? Ko ƙasar kuke yi a kwanakin zaman Maka? Eh, ba kwanakin da muke zaman ƙasar shine kwanakin Minayi. Haka ne ko ba haka ba ne? To magana mafi inganci shine students ba ƙasar suke yi ba. Students ba ƙasar suke yi ba. Mun gane wannan? Domin you are on a mission a nan. Ba zuwa kika yi ki san ko kin zo ne bakwanta, kin zo za ki sai kaya ne kawai a wurin student ki koma ba. A'a, karatu kika yi, wurin zaman ki ne nan din. Ko ba wurin zama ba ne? Ba wurin zama ba ne? Komawa kike sai kin je gida ki ci abinci? Eh, to gaskiyan al'amari shine wannan tambayan an yi shi, an yi shi, an yi shi. Mafi rinjayen malamai abin da suka ce shine makaranta ba bakuwa ba ne a wurin, wurin zaman ki ne makaranta. Ilimi kika zo nema a makaranta, an baki daki a makaranta, so wurin karatun ki ne a makaranta, shi ma wurin zaman ki ne. Wallahu ta'ala alam. An gane ko ba gane ba? Ko ba gane ba?
Suna son sauƙin ƙasar ne.
Eh mana, shi ne yayi. Amma saboda Allah kya zauna ki ƙasar wata 4, gobe ki je gida kuma ki je ki wata 1, my dear, ki koma gida ki je ki wata 1. Haka ne ko? Ki koma gida ki hutun wata 1, ki dawo za ki wata 4 ki ci gaba da kasaru, ki koma kuma ki, saboda girman Allah dai. Wannan ma kasaru, na ce ƙasar duka cire. Malama, me hukuncin yin ga wani kasaru, kasaru da yawa fa yau? Malama, menene? Ayi wa babana addu'a, Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama. Allah ya sa ya karɓi bakoncinsa cikin aminci. Allah ya faɗaɗa kabarinsa, ya yalwata kabarinsa. Allah yi wa abin da ya bari albarka. Allah Ubangiji ya ba ku mazajen aure na gari da matayen aure na gari. Masifa na zamani Allah ya kawar musu da shi. To, assalamu malama. Menene? Ya mace ko? Na ba ta budewa ya kai na maza. Ba budewa za ki kamar wagaga halittar ki na maza ba daidai ba. Za ku da yadda za ku hada idan sahun ya haɗu da yawa. Ba kira haka. Kai, wannan abun ma ya sassauka ne ko ya yi ne uku? Abun ma. Mu je. Malama, dan Allah muna so a sutura, mun ansa wannan. Malama, dan Allah a ja hankali akan masu bestie. Wallahi fa, wallahi bestie. Kun san bestie? Kai, ku tsaya. A saurara bestie. Bestie, a saurara. A bestie, ku saurara fa. Bestie, idan bestie, ku tsaya, ku tsaya. Bestin nan ba, ni Juwairiya, yanzu idan na kira Malama Amina, na ce mata bestie, ina nufin best friend ɗina ne, ƙawata ce misali. Wannan yayi ai. Dan mace ce 'yar uwata da aurenta kuma muna zumunci tsakani da Allah. Bestie yayi, amma me ya haɗa ni da bestie namiji? Me ya haɗa ni da bestie 'yar maɗigo? Shine abun. Mun gane inda matsalar take? Idan Malama Amina a matsayinta na ƙawata mace, zan kira ta bestie saboda zumunci da kima, saboda kyawawan halayyarta da na gani, saboda tana kautar da ni daga abin da ba kyau, tana daidaita min rayuwa. Na ga duk duniya ina jin ta a raina a matsayinta na bestie ɗina, to bestie yayi. Ko bai yi ba? Amma bestie na namiji kan gadon babanki yana nan, Kan gadon mijinki bestie yana nan, a hostel bestie yana nan, bestie zai yi miki peck, bestie zai yi hugging, bestie. Akwai matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullah malama. Saboda yanayin amfani da toilet ba kai kadai ba, please ki ba mu maganin sanyi da zai mana amfani da shi. Ga darbejiya all round. Ga kuna da toka ba ku toka, ku jika shi. Idan kin je toilet ki sa shi kawai a kwali, ki jika shi ya kwana, sai ki tsiyaye ruwan, ki riƙe shi a dan container. Dan jakanki na rataya wannan kawai ki dan sa shi a ciki. Idan kika je masu kawai ki dan yayyafa yayyafa kawai kafin ki tsugunna. Mun gane wannan? Ki neman man kwakwa, virgin coconut oil, cold pressed coconut oil. Idan kika gama, ki handkerchief ɗinki na cikin jakanki, ki tsantsama ruwan tsarki, ki nemi coconut oil ki shafa. Muna gane? Yana da wani abun magic, yana hana infections instantly kama mutum. Sai a kika ci koma hostel, tunda ba za ki iya sit bath ba, idan kika dafa darbejiya nan ki bar shi yayi dumi, yayi in ya tafasa sai ki bar shi ya dan sha, sai ki dinga tsarki da shi. Mun gane? Idan kika koma gida sai ki samu ko garahunu, mun gane, ki tafasa, ki riƙa sa mishi zuma kina sha, ki tsarki. Kuma a riga aski akan lokaci. In aka yi aski ayi amfani da lemun tsami ko tumatir ko cucumber, ko ki amfani da dankalin Hausa ko dankalin Turawa, kika fere kika yanka shi, ki scrubbing da shi. Na a kakkauce kenan. Salamu alaikum malama, dan Allah a yi ma mata masu zuwa gidan maza nasiha. Na faɗa ai, na faɗa madam, kin ji masu zuwa gidan maza. Na gane, na gane, na gane, wallahi na gane, na gane. Kin gane, kin ga yar Allah, ai na gane. Ita malaman ku ko tana muku kyakkyawan zato. Wallahi I respect her. Tana muku kyakkyawan zato. Dan Allah kar ku yi failing ɗinta. Dan girman Allah kar ku yi failing ɗinta. Ta muku kyakkyawan zato. Mun gane, mun gane. Ta muku kyakkyawan, ta san tarbiyyar da ake baku a nan. Haka ne ko madam? Ana ba su tarbiyya ko? Ku ji tsoron Allah. Ni ko Zuwairiya na san ku sarai farin sani. Zuwairiya ba ta san ku farin sani. Mu je. Assalamu alaikum malama. Malama, tambaya ta ita ce, na ga wata a hostel tana fitsari a tsaye, sai na ce mata kaman ba kyau a musulunci, sai ta ce mun tana tsoron infection ne. Shin hakan za ta iya yi? Eh, za ta iya, amma ta ɓuya. Muna ganewa? Za ta iya. Muna ganewa? Oh, to ta ɗan tattara zaninta. A takbir! Malama, muna da yanzu za ki je ciyawa ki fitsari, kina tsoron maciji ko wani abu, kya tsugunna dab da ƙasa? Oh, tsugunna. Muna son a ɗan mana 'yan jan hankali akan tsaftan jikinmu. Mun yi wannan aiko. Wannan sai ta ce, malama, muna so a ɗan bamu ko faɗa mana wasu magani na infection. Mun yi wannan ai. A malama, muna miki barka da zuwa, ina godiya, fatan Allah ya mai da ke lafiya. Ko menene? Ba tambaya gare ni ba. Ina so a yi ma 'yan uwa na mata jan hankali, ki magana akan hukuncin wanda ya bar sallah da gangan. Mata da yawa idan suka na yi maganan barin sallah da gangan ko ban yi ba? Yau duk wannan wa'azin bai yi ba? Eh, to ina gani kamar abin ya dame ta ne, a ƙara jaddada muku. To don Allah ku ji tsoron Allah. Wallahi ya dame ta, abin damuwa ne, abin damuwa ne, ko ba abin damuwa ba ne? Ina sauran ne? Shikenan, har mun ansa? Mun ansa. Waye take da tambaya a baki? Mutum uku a baki da ba karɓa nata ba, ta yaka ta tambaya kawai. Yes, my dear. Lafiya.
Tambaya na, jika kai da kika ce a yi, wanda yake da problem da ruwa, ruwa in ya shiga kan yana masa ciwon kai ko?
Yawwa, shine na ce in kika zo first, riƙe mu aka samu. First idan kika zo ba, za ki sa ruwan hannunki a cikin ruwan, sai ki haka, sai ki dan yaka tukunna. Idan kika shafa wannan, kina shafawa zai gaya wa gashin kan cewa ruwa da yawa zai shigo, so bakin gashi za su rufu.
Sai a sa ruwa.
Sai ki sa ruwa.
Ko zai ciwo?
Ba zai ciwo ba. In kika yi wannan system da na miki, ba zai ciwo ba.
Kin samu da sana gaya miki haka don ni ma victim ce, kuma baya yi. Na'am. Ɗaya. Da mu je. Zai sallah in dai ruwa zai taɓa ko'ina, zai yi mai kyau ma. Duka zai yi, in dai zai taɓa zai yi. Wanne? Waye mai tambaya ta nan? Tashi mu ji. Ku sa me dogon? Akwai mana, zai yi sallah. Zai yi. A takbir! Ba hijabin mai duhu ba ne ba a ganin jikinki. A takbir! In dai irin wannan bayanin da na yi ne, lokacin da kika zo da asuba, kwanakin sallanki ya, kwanakin hailanki ya kai, kin sa auduga kin checking ya kare, kuma kwanakin hailanki misali 5, 6 days ya kai, sai kika yi wankan tsarki da rana, sai ga brown ɗin nan ya dawo da na yi bayani, ba ya dawo ba, azumin ki na nan. Wallahu ta'ala alam. Ba na jin ki sosai. Kina da kina da 'yan uwa Christians.
Ina sharing hijabi da ita. So idan ta sa hijabin zai ji na sa ni sallah ko sai na
Ni dai zan fi so ba, zan fi so ba kayan sallanki, ki ajiye kayan sallanki daban, ki ɗinka mata hijabi in tana ɗauka ma, ki bar mata wannan, za ku dinga sawa, amma dai za a yi sallah ne ma kayan sallah daban. Ko mama na? Allah ya albarka. Ya isa, ya isa, Allah ya albarka. Ga wata mai niƙabi can, ina ji. A gaya mana. Me ta ce? Na'am? Zo, me ta ce? Eh? Sutura? Sutura na gaban sallah. Zira'i kamu, zira'i ne ake so a tsaye. Wanda zai kafu ya tsaya. Ana ɗaga kaman mashi. Yadda za a caka mashi ya tsaya. Muna ganewa? Ya tsaya, shi yasa. To za ki iya sa katako, za ki iya sa, amma mai tsafta ake sawa. Ba za ki ɗauki wani abu da wari ki zo ki sa a gaban sa, a'a. Ki sa mai tsafta za ki sa. Muna ganewa? A kafa shi yadda zai kai kaman mashi, wai suka ce kaman zira'i yayi, sai ki sa. A takbir! Wata corper, bari in gaya muku, bari in ba ku labarin wannan garin. Wata corper suna camp wata rana, sai aka tura ta, a lokacin ana ce Itas Gadau ko? Ana ce Itas Gadau ko? Sai aka tura, Inyamura ne, aka tura ta Itas Gadau. Sai ta ɗauki waya. "Mommy!" Kar ku yi dariya, ku tsaya tukunan gama. "Mommy! Mommy! What is it?" "They have sent me to one place I know is dead. Itas Gadau, Itas Gadau." So this is Itas Gadau today. Question yayi, malamai ba ku da tambaya ne? Ba ku da tambaya? Ke ma malama ne? A nan akwai tambaya? A tsararrun maza ba ku da tambaya ne? Babu. Cameraman ba ku. Na? A ba da tsaraba. Ƙarfe nawa? Na? Kuna ji? Kuna ji? Tambayan da aka yi daga baya shine, wasu mata wai sun haramta wa kansu turare, sun ce turare Haramun ne. Abin da aka ce shine ba turare kar ki sa shi ki fita wajen da ba muharramanki ba. Mun gane? Ki fita da shi inda bai dace ba. Amma roll on irin na su Oriflame ɗin nan, yanzu ni ma na sa ai, amma malama ba ta ji. Ke kina ji turare a jikina? Babu, ba za ki ji ba, amma za ki sa roll on mana, za ki tsarki mai kyau mana, za ki nema mint leaves busasshe ki kona shi ki turaren jikinki. Amma ki zo zaga zaga, kaya duk tsami, ba guga, ba shanyawa a rana. In kin yi haka ana haka haka. Ban fa na ce ki ta turare da daddare za ki kwanta, humran ki na nan, ki shashafa mana, sa mana gown ɗin ki turare mana, ke ma kina jin kanshi. Turare na sa mutum ya yi bacci lafiya fa. Muna ganewa? Me ba su so?
Yana kariya daga kama aljanu, wani ba su.
A baran faɗa wannan. Yes. Kuma yawan sha turare barkatai, kina fita kina gani kama ana hana ki. Akwai hikima a wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda kika ga maza suna son turare suna binki, haka aljanu suke binki. Ki ta feffesa turare ni hau kina fita, sai ki ga rundunar aljanu yadda suka ji kanshi haka za su bi ki zuga zu zu. Wallahu ta'ala, Allah Ubangiji ya muku albarka. Gaskiya na ji daɗin kasancewa a Gaɗau. Kafin in shigo hall ɗin nan, hall ɗin nan ya cika. Allah ya muku albarka. Allah ya taimake mu mu gyara ibadarmu. Allah Ubangiji ya haɗa mu Aljannatu Firdaus. Haka ce malama Jere, kin tuna? Malama, kin tuna a Gaɗau? In ce wallahi na tuna. Ina wacce? Allah ya nuna mana, ya mana albarka. Akwai abun faɗa ko kuma a yi addu'a? Tsaraba. Allah ya albarka. Ba tissue, ba tissue, ban tissue. Kuna ganewa? Wallahi Allah miki albarka. Kun samu ne sana ce Allah mata albarka. Ana ta maganar student, ana ta maganar student. Har taro za ta watse, malama Jere bata ce wa matar aure komai ba. Kuna ganewa? Taro fa ta fahimci cewa ba taron zai watse fa. Ana cewa za a yi addu'a, kuma malama Jere bata ce ma komai wa matan aure ba. Mata iyayen albarka. Idan kun yi yawa gida ya yi kyau. Haka ne? Ta, a mana tarbiyya, a yi wa al'umma tarbiyya. Idan ba mu ba rayuwa. Allah Ubangiji ya sa mu zama matan kirki. Allah ya mana albarka. Allah ya ba mu ikon bin auratayyar mu. Abin da nake so in ja mana aikin ni'ima ce daga Rabbil Izzati mace ta samu mijin aure. Wallahi wata tana zaune da kuɗinta, da iliminta, da sarautar mahaifinta, da sarautar gidansu, da isansu, Allah bai bata miji ba. Wata tana da kuɗin da za a siya miji, da siya za a yi, wallahi tana da kuɗin da za a siya, amma Allah bai bata ba. Wata tana zaune ga kamun kai, ga tsoron Allah, muna gane, gashi kina ganin ta kina mata zaton alkhairi, amma Allah bai bata mijin ba. Sai ke Allah ya baki miji, sai Allah ya haɗa ki da masifan social media, sai ki ɗauki sirrinki, sirrin gidanki da Allah subhanahu wataala yana cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ina jin daɗin makarantar da domin alaran miyas a cikin wata gaskiya akwai islamiyya. Ah, masha Allah. Muna ganewa da Allah ya ce mata sutura ne wa maza, mazan ma sutura ne wa mata. Wannan yana nuna muna nufin mana sirri. Mun gane sirri. Ke ki ɗauki sirrin gidanki kina turawa a social media, don girman Allah, wannan kin yi wa kanki. Ba za ki tashi ba idan kin samu masifa da aurenki. Yanzu yadda na faɗa cewa rashin sallah akan lokaci yana iya wargaza miki rayuwa. Sai ki duba ki gani, in kin samu matsala da mijinki, ki koma ki ta istighfari, ki kaskanta da kanki, gaya wa Allah. Ina faɗa da babban murya, majority matsalolin da muke samu shine inda muke zaɓen mijin aure. Ki tambaya wanda suka zaɓen mazajen aure don Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahi matsalolin su kaɗan ne. Matsalan aure ba inda ba a samu. A gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu, a gidan sahabbai an yi. Muna ganewa? Ba gidan da ba za ki kuka ba. Ba dukkan mu na da kuka gani ga sanan dukkan su ba wanda ba ta kuka gidan, sharbawa muke yi wallahi, sharaf sharaf. Muna ganewa? Ba ƙarya. Mamanmu ta sharba, kakanmu sun sharba, ba wanda baya sharba. Amma saboda albarkacin aure za mu sharba kuma mu koma mu yi musu ladabi da biya Allah kuma ya ji tausayi mu don girman zatinsa. Muna roƙon shi ya ba mu aljanna don rahamarsa. Muna ganewa? Mu yi haƙuri a gidan aurenmu, kar mu bari Wani ya da ruɗe mu, mu bar auren mu. A fito mata yanzu su zo suna ikirari muna neman yanci. Idan da wani yanci, musulunci ya riga ya bamu yanci, ya fitar da mu daga hali na jahiliya, ya sa mun zama kayan karau. Annabi sallallahu alaihi a ƙarshen huɗubansa ma sai da ya ja kunnen maza akan mata. Mata mu duba mu gani, a ibada a komi ba a bambanta mu ba. Duk wani abu in kika yi mai kyau, kika bi Allah, kika bi manzo sallallahu alaihi wasallam, namiji bai ba, wallahi sai a baki aljanna ba a bashi ba. Muna ganewa? Saboda haka Allah bai bambanta mu da maza ba, sai dai don irin halittar mu. Idan muka bi Allah, muka bi manzo sallallahu alaihi wasallam, muka bi auren mu, muka ji tsoron Allah, muka riƙe amanan Allah, amanan mazajen mu, amanan iyayen mu, amanan al'umma, Allah da ikonsa zai tsare mu, ya tsare zuri'ar mu cikin ikon Allah. Allah Ubangiji ya sa mu zama mata masu iya girki, masu tsafta. Allah ya ba mu mazaje masu tsoro, masu tsoron Allah. Sannan mazaje, dan Allah, waɗannan tsirarun da suke nan na hannun dama na da na gabana na masu tsilla tsilla, abin da nake so, suna ta tsilla ko Allah ya ce wala hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, sai ya ce wal rijali alaihinna daraja. Ko duk mace da miji kowa yana son kwanciyar hankali a gidan aure, a pampering ɗinki, a gaya miki sweet words, a gaya miki beautiful names, ko ba ka ba ne? A ɗan yi miki abubuwa kyauta, a yi miki, a taya ki aiki, a yi waye, yana ƙara danƙon soyayya. Idan auren muna koya ne daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne? To ya kamata in zaki zaɓa namiji, me manufansa? Me manufansa a aure? Kar ki je ki aure soyayyan ƙarya. "Sweetheart, I love the way you dress. You have beautiful eyes. Oh my sweet darling," kaza kaza. Ba irin wannan ba fa. Ki sa auren namiji mai manufa, wanda idan ya ga kin kauce hanyar Allah zai tsaya a kanki. Muna kar ki aure namiji mai rowa. Rowa masifar. Kuma wallahi barin gaya muku wani abu, kar ki ce wani yana wani gwada ki a waje, yana neman ki fara wani rowa. Duk namiji mai gwada ki a wajen nan problem ne. Yau in za ka yi kyauta, malam, ka yi kyauta. A takbir! Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim.
Kuma wai akwai wanda take neman addu'a wa mamanta, Allah ya mata rasuwa, da kuma wasu a iyayensu.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangijin al'arshi mai girman mulki, ya Ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, ya Ubangijin mutane, mala'iku, aljannu, dabbobi da tsirrai, ya Ubangijin Annabi Adam, Ubangijin Annabi Nuhu, Ubangijin Annabi Ibrahim, Ubangijin Annabi Ismail, Ubangijin Annabi Hudu, Ubangijin Annabi Lut, Ubangijin Annabi Sulaiman, Ubangijin Annabi Yunus, Ubangijin Annabi Zakariya, Ubangijin Annabi Yusuf, Ubangijin Annabi Musa, Ubangijin Annabi Isa, Ubangijin fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai ne Allah, Ubangijin bautanmu. Ya Allah, ba mu da ubangijin bauta koma bayanka, domin kai ne Ubangiji, Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaimin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Ghaffar Al-Qahhar Al-Wahhab Ar-Razzaq Al-Fattah Al-Qabid Al-Basit Al-Khafid Ar-Rafi Al-Mu'izz Al-Muzil As-Sami' Al-Basir Al-Hakim Al-Adl Al-Latif Al-Khabir Al-Azim Al-Shakur. Ya Allah, kai ne ya Zul Jalali wal Ikram. Gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Allah, ga bayinka nan. Ubangijin rahama, Ubangijin kowa, kana ganin mu. Ya Allah, dukkan mu masu bukatu ne. Ba inda za mu je mu gurfana sai a gabanka, Ubangijin da ka isa. Domin kai ne Ubangiji mai wuta, mai aljanna, masanin sanin sirrin ranar sakamako. Ya Allah, ga mu a gabanka, muna roƙonka ka gafarta mana laifukanmu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da wanda shedan ya bujiro mana da shi. Allah, muna roƙonka, ƴaƴanmu mata da ba su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su mazajen aure na gari. Mazajen, Allah Ubangiji, ka ba su matayen aure na gari. Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkinka, dan girman zatinka, zaurawa da suka fita, Allah ka musanya musu da mafi alkhairi. Allah, muna roƙonka ka raba mu da zina, luwaɗi, maɗigo. Allah, mun roƙe ka dan tsarkin mulkinka, ka sa Mu zamanto za mu yi aure na halal, mu yi mu'amala na halal. Allah, mu roƙe ka, ka albarkace mu, ka albarkace ƴaƴan mu, ka albarkace mazajen mu, ka albarkace zuri'an mu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin mulkin ka, don isan ka, don kudura da irada, ƴaƴan mu da suka lalace, masu sata, masu sara suka, masu shaye-shaye, masu cultism, ya Allah, muna roƙonka musu albarka, ka shirye mana da su. Mu kuma ka tsare mu, ka tsare zuri'a. Wannan masifa na Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Wannan jarabawa na zanga-zanga, Allah mun san laifinmu ne, muna roƙonka ya Allah, wannan shugaban ƙasa namu bai fi ƙarfinka ba, sanatocin nan ba su fi ƙarfinka ba, gwamnonin nan ba su fi ƙarfinka ba, ya rabbul izzati, ciyamomi, kansiloli, dukkanmu ya Allah bayinka ne, ba fi ƙarfinka ba. Ya Allah, kai kake shirya wa bayinka rayuwa. Ya Allah, mun yi imani laifinmu ne ya kawo mu ga wannan. Allah ka ji tausayin mu, ka yafe mana. Allah ka yafe mana, ka dafa wa shugabanninmu, ka dafa wa malamanmu. Ya Allah, duk wanda Allah ka bashi mulki, Allah ka dafe mu, ya Allah ka dafa mana, kar ka sa mu zama masu laifi, ya rabbul izzati. Ya Allah, ka yi mana abin da ba mu san mu yi ba. Ya Allah, muna roƙonka ka ba wa iyayenmu da mazajenmu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Mu masu auren, Allah ka ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu da mazajenmu. Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'a. Ya Allah, muna roƙonka musulmai ƴan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wayanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu yaya, Allah ka raya musu, wanda ba su da, Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwar karɓar dukkan musulmai da shi. Ya Allah, mun roƙe ka, ka ɗauka addinin musulunci, kaskanta da kafirci. Allah, muna roƙe ka, ka raba mu da ƙarya, ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, riya, shirka. Allah ka raba mu da annamimanci, ka raba mu da gori, ka raba mu da rowa. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu zama masu tsoron ka, ya rabbul izzati, masu biyayya ga fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mun roƙe ka, muna roƙon ka, musulmai ƴan uwa mu su mu gidan gaskiya, iyayenmu, kakannu, ƴan uwa da abokan arziki, Allah ka ji kansu, kai haske kaburkan su. Idan namu ya zo, ya Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Abin da ban faɗa ba, Allah ka san bukatun mu, ga mu a gaban ka, Allah ka biya mana. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu na alkhairi, na sharri Allah ka kawar mana. Allah ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. Halayyar mu da muke ba daidai ba, Allah ka raba mu da shi. Ya Allah, ka sa mu zama masu kunya, masu riƙon amana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Mu karanta bismillah da Fatiha. Ubangiji rahama, Ubangiji kwa karɓa ibadunmu. Abinda ba za mu iya ba, Allah ka iyar mana. Allah ka sa mu ci jarabawa. Makarantar da muka zo, Allah ka sa mun zo shi a sa'a, Allah ka sa kar mu zuwan banza. Allah ka sa karatun ya amfane mu. Ya Allah, ka sa ya amfane mu, ka sa kuma Allah ka ba mu zuciyan koyon addininka. Allah ka sa ya zame mana mafita. Allah ka ba mu aljanna don rahamarka. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، عليك توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إنا نعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ربي على صراط المستقيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.